Zuhur. An fara da sallar azhar, shine min zawali shamsi ila akhiril qama, daga gushewar rana daga tsakiyar sama, shine zawali. Zala ya zulu zala, wato in lokacin da rana take tsakiya a sama, lokacin da mutum inda tana saman kanshi ya duba ƙasa, sai ya ga kamar ya taka inuwar shi, yana take da inuwar shi. To shi wannan shine lokacin da rana kabadis sama, tana tsakiyan wato hanta na rana. To duk lokacin da za ta karkata daga tsakiya shine zawali. To lokacin farkon lokacin azahar kenan, karkatar rana daga sama ila akhiril qama, har zuwa lokacin da inuwar mutum za ta yi daidai da tsawon shi, shine alqama, akhiril qama, daidai da tsawon shi, iyakan lokacin muhtari da aka zaɓan ma azahar kenan. Ya zai mutum ya gane inuwa ta kai daidai da tsawon shi? To malamai suna kwatanta abubuwa, amma abin da ya fi sauƙi shine in an san tsawon mutum, ko ya samu sanda aka yanke ta daidai tsawon shi. Saboda haka lokacin da inuwar shi, tunda rana tana fitowa ne daga gabas, inuwar shi za ta faɗi a yamma kenan. Sai a ajiye sandan nan ta taɓa ƙafar shi, a ga iyakan tsawon sandan in yayi daidai da inuwar shi, shi kenan lokacin muhtarin azahar ya kawo ƙarshe. Ana so a yi sallah azahar tsakanin gushewa zawali zuwa akhiril qama, shine lokacin da ke zaɓaɓɓe na sallan azahar. To a cikin wannan lokacin nan ma muhtari awwali waqtiha, a cikin muhtarin kuma daga yin zawali aka fi so. Domin an tambaya Annabi aka ce cikin abubuwan da Allah ya so ayyuka shine ya ce yin sallah a farkon lokacinta daga yin zawali. Ashe kun ga masu jinkirin sallan azahar, ko da ke suna yin ta cikin lokacin muhtarinta, amma wanda suka yi ta daga zawali, to wannan sun fi samun lada. Sai dai in an yi don wani abu da ake kira at-tabrid, wato in akwai tsananin zafi aka yi ɗan jinkiri domin yanayi ya ɗan sanyi. Saboda haka in an yi jinkiri bayan zawali kaɗan don rana ta yi ɗan sanyi, mutane su iya fitowa su yi sallah, to shi ma wannan yana cikin sunna da ake so.